Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ban Dace da Shi Ba. Wace ce tana da kyau? Ta faɗi haka ne tana kallon hoton Maimun da ke akan desk ɗinsa. Adi dai janye hoton kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya ce sunanta Maimun, matata wacce kaddara ta raba auren mu da ita. Ina mata matuƙar son da ko kaina ban yi mawa. Na fi son ta fiye da kaina. Ta ƙara wani auren. Cousin ɗin mijinta ya yi mata asiri ta haukace. Shekara ɗaya kenan ba mu san halin da take a ciki ba. Mun yi nema, mun yi nema, amma ba mu same ta ba. Ji Surayya ta yi tausayin ta ya kama ta. Shi yasa aka ce kuɗi ba su ba ne jin daɗin rayuwa ba. Kuɗi suna saka mutum ya ji daɗi, amma wata damuwar tana kwance ne a cikin zuciya tana damun mai ita, wanda kuɗi ba za su taɓa magancewa ba. Ta ce Allah ya bayyanar da ita. Adil ya ce amin. Surayya ta numfasa sannan ta ce akan rijiyar burtsatsen da muka yi, mutanen ƙauyen sun matsan sosai, sun matsa lamba akan lallai suna son sanin mutumin kirkin da ya biya kuɗaɗen saboda suna son su zo su yi maka godiya. Amma na nuna musu ba zai yiwu ba. Kayi ne saboda Allah, baka son duniya ta san kai ne kai. Shine suka roƙe ni akan in yi maka godiya a madadin su. Sun gode sosai, ranka ya daɗe, Allah ya ƙara arziki da lafiya, Allah ya biya maka bukatunka na alheri. Yadda kake ƙoƙarin ganin ka magance wa mutane damuwarsu da dukiyar da kake da ita, kai ma Allah ya magance maka damuwarka. Allah ya bayyana Maimun, Allah ya ji kan iyaye, Allah ya saka ka a gidan aljanna madaukakiya. Adil ya ce amin, ki mun godiya a wajen su. Surayya ta ce za su ji gobe idan Allah ya kai mu zan je domin ganin yadda aikin yake tafiya. Adil ya ce Allah ya kiyaye hanya, zan turo kuɗin mai. Kyauta halin Adil, yana kyauta kamar bai san zafin nema ba. Dukiyarsa ta mutane ce, shi yasa kullum arzikinsa yake ƙara bunƙasa. Surayya ta ce na gode, ranka shi daɗe, Allah ya saka da alkhairi, ya amsa da amin. Washe gari Surayya ta wuce ƙauyen ta samu tarba ta musamman a gidan mai gari. Aka kawo mata fura, tuwo da miyar kuɓewa wacce ta ji nama. Bayan ta gama duba yadda aikin yake tafiya, tana shirin komawa ta hango wata mahaukaciya tana zaune a gefe ta ba su baya. Wace ce? Ta tambayi Jamilu, yaron mai gari da suke a tare a lokacin. Jamilu ya ce babu wanda ya san daga inda take. Ta shigo wannan gari a halin hauka, a lokacin tana ɗauke da ƙaramin ciki, a nan ta haife shi. Kada ki tsorata da ita, ba ta duka, ba ta da damuwa ko kaɗan. Watanni 2 da suka wuce mota ta kaɗe ta, shine wancan ciwon da ke a saman kanta. Tausayinta ya kama Surayya ta ce ayya, Allah ya bata lafiya. Ya amsa da amin, wanda ya yi daidai da juyowarta. Surayya ta ware idanu tana kallonta da sauri ta ce Maimun. Muryarta tana rawa domin ta tabbatar ita ce, ita ce wacce ta ga hotonta a ofishin Adil jiya lokacin da ta ji mishi godiya. Da mamaki Jamilu ya ce kin santa ne? Surayya ta ce jiya na fara ganin hotonta, tana da alaka mai ƙarfi da wanda ya saka ake muku wannan aikin. Mu koma wajen baba mai gari. Suka juya. Bayan ta gama sanar da baba mai gari abin da ta sani akan Maimun, baba mai gari ya lumfasa ya ce Allah mai iko, ki kira shi ki sanar da shi. Adil yana a wajen Ammi ya sami kiran Surayya. Abu ne wanda ya cire rai, ya miƙe da sauri. Kika ce kin ga Maimun? Alhamdulillah. Ya yi sujjada, alhamdulillah, ya wa Allah godiya. Me ya faru? Ammi ta tambaya. Adil ya ce alhamdulillah, Allah shine abun godiya, mun samu Maimun. Ammi ta share hawaye da suka zubo mata ta ce alhamdulillah, Allah na gode maka. Hajiya kaka ta ce Allah shine abun godiya. Ya kamata in kira Hajiya Mariya in faɗa mata. Jiya suka dawo Najeriya da yake Mahir jikin ya fara sauƙi. Mahir ya kasa zaune ya kasa tsaye. Jin labarin samun inda Maimun take. A lokaci guda motocinsu da na su Mahir suka isa ƙauyen. Surayya ta musu iso har cikin gidan mai gari. Bayan sun ci sun sha aka yi iso wajen mai gari. Shekara ɗaya da ta wuce ta shigo wannan garin a halin rashin lafiya na hauka. A lokacin tana da ƙaramin ciki, ba ta duka, ba ta cutarwa. A gidan nan take cin abinci. Ta haifi yaro namiji wanda Murja take shayar da shi. Kasancewar sati ɗaya ne a tsakanin haihuwarsu. Baiwar Allah watanni 2 da suka wuce mota ta kaɗe ta har ta ji ciwo a kai. Mika'ilu, ka je ka kira Murja ka ce ta zo tare da takwarana. Murja ɗiyata ce, Allah ya yi wa mijinta rasuwa watanni 3 da suka wuce tun kafin haihuwar yaron. Murja ta shigo tana ɗauke da jinjiri ta gaida su. Mamsi ta miƙa hannu za ta amshe shi ya tsanyara kuka. Murja ta ce iwa kare shi. Mahir ya ƙarasa ya miƙa hannu, cikin ikon Allah ya yarda da shi. Hajiya kaka ta leƙa shi yana a hannun Mahir. Allah sarki, yaro ya biyo ubansa. Wannan yaro sak Mahir kamar kwabo da kwabo. Mamsi ta ce yadda kika gan shi haka Mahir yake lokacin yana yaɗo. Baba mai gari ya ce sunan shi Umar, takwarana ne, suna kiran shi Malam. Mahir ya saki murmushi yana mai jinjina wa mutunci da karamci na waɗannan mutane. Yana kallon gudan jininsa, yana hannunsa suke kallon shi kasancewar ya fi yarda da kowa. Jamilu ne ya shigo yake sanar da su ta shigo cin abinci. Mai gari ya ce mu je. Tana zaune a tsakar gida tana cin abinci ta ba su baya. Babu alamar ƙazanta ko kaɗan a tattare da ita, sai dai rama da ta yi da kuma duhu da fata ta yi. Maimunu Mahir ya kira sunanta. Maimun ta ɗago tana kallon shi ta turo baki ta ce waye? Baba mai gari ya ce ba ta yarda da baƙo.
Uwar fuska. Mahir kamar zai yi kuka ya ce, "Maimun, ni ne mijinki Mahir, please kada ki yi min haka." Amma still bata nuna alamar ta gan shi ba. Maimun, Ammi ta kira sunanta. Maimun ta kalle ta, ta turo baki ta ce, "Wace ce?" Ammi ta girgiza kai tana hawaye tana ja da baya. "Maimun, ni ce mahaifiyarki." Momsi ta ce Maimun ta gwada sa'arta, tana fatan wataƙila ita ta gane ta. Maimun ta turo baki ta ce, "Wace ce?" Aisha ta ce, "Maimun." Maimun ta ce, "Wace ce?" Alamar ita ma bata gane ta ba. Adil ya juyo yana tafiya yana girgiza kai, bayansa ta hango. Ta zirawa bayan shi idanu kamar wacce ta tuna wani abu. A hankali ta ce, "Adil soulmate." Juyowa yayi tare da fashewa da kuka ta ce, "Maimun." Ya ware hannuwa, ta washe baki ta fada tana taba gemunsa tana dariya tana kiran sunansa, Adil soulmate. Ta gane Abbi, Hajiya Kaka, Usman da Umar. Mahir ya kira sunanta Maimun yana mai fatan ta gane shi a wannan karan. Maimun ta riƙe Adil gam tana mai turo baki ta ce, "Waye?" Har a lokacin bata gane Mahir ba. Tana manne da Adil tana wasa da gemunsa tana washe baki. A daren suka baro ƙauyen tare da Maimun wacce take manne da Adil, ta ki yarda ya matsa nesa da ita. Duk da ta gane Hajiya Kaka da Abbi, Usman da Umar, amma da Adil kawai ta yarda. Mahir har kwalla yayi duk lokacin da ya matsa kusa da ita sai ta yi mishi ihu. Idan ya kira sunanta ta ce waye, alamar bata gane shi ba. A can suka baro Little akan cewa Mahir za su koma daga baya su ɗauki Murja da Little Umar tare da yaronta Abubakar. Mamsi ta wuce da su Los Angeles inda Murja za ta ci gaba da karatu, kasancewar har aji uku na sakandare ta yi kafin ta yi aure. Maimun akan cinyar Adil ta yi bacci, yana motsawa take miƙewa zumbur ta kama shi gam, ko fitsari sai dai ta bi shi. Abi ya cuku-cuku suka fitar da ita ƙasar waje. Aka yi mata general check-up domin gano dalilin rashin gane mutane da bata yi. Likita ya yi musu bayani buguwar da kanta ya yi ne ya saka ta rasa wani ɓangare na memory ɗinta wanda yake da alaka da rashin gane wasu mutanen da bata yi ba. Akan rashin lafiyarta kuma dama Abbi sun san ciwon ba na asibiti ba ne. A gidan su Maimuna suka sauka, falon ya shiru. Maimun tana manne a jikin Adil, ta yi lamo tana wasa da gemunsa. Kallo ɗaya zaka yi wa Mahir ka gane yana cikin matuƙar damuwa. Mahir ya ce, "Idan na matsa zan zama mai son kaina, don haka na ɗauki ƙaddara. Ina son Maimun, ina ƙaunarta, ina matuƙar ƙaunarta, amma ƙaddara ta riga fata. Allah ya sa haka ne yafi zama alheri a gare mu. Na saki Maimun saki ɗaya." Ya ɗauki fefa ya rubutu ya ajiye, ya miƙe ya fice yana tafiya a sanyaye. Sun tausaya mashi matuƙa. Su dukansu da su Mahir suka ɗauki hanyar Kaduna bayan da suka biya suka ɗauki Murja tare da Little Umar da Little Abubakar. Kwana 2 za su yi a Kaduna, Mamsi ta wuce da su Los Angeles a inda Murja za ta ci gaba da karatunta. Hajiya Iya duniya ta juya mata baya, tension na yaranta ya saka ta faɗuwa, daga nan ta samu shanyewar rabin jiki. A gidan Zubair yaron Uncle Mas'ud take zaune tana jinya. Uncle Salman sun yi baran-baran, sun siyar da estate da kamfani, sun raba kuɗi, sun tasa kuɗin a gaba sun cinye. Da gidajen da suka siya kawai suka tsira, sai dai 'ya'yansu ne suke ɗaukar nauyinsu. Adil ya koma ƙauye tare da Maimun inda ya cika iyalan Baba Mai Gari da 19 ta arziki, musamman uwar gidan Baba wacce take yi wa Maimun wanka. A ƙauyen suka wuni sannan suka juyo. Ranar Juma'a aka ɗaura auren Maimun da Adil bayan sallar Juma'a, wanda ya samu shaidawar mutane masu ɗimbin yawa. Daga gidan su Maimun ya biya ta gidansu sannan ya kama hanyar gidan shi yana driving yayin da take zaune a gefensa tana buga game. Idan ta yi nasara ta yi murmushi, idan ta faɗi ta turo baki. Yana fakin ya fito tare da zagayawa ya buɗe ɓangaren da take ta fito. Ya buddo leda da ke a kujerar baya. Katon mansion ne sosai wanda ya gina bayan tafiyar ta farko. Tana ta kallon falo tana murmushi ta ce, "Gidanmu." Adil ya murmusa ya ce, "Eh, gidanmu." Ta yi tsallen murna tana murmushi. Zamo yake ganin ta cikin farin ciki, zamo yake kasancewa a cikin farin ciki. Suna ci gaba da neman mata magani. Alhamdulillah ana samun ci gaba. Ya murɗa handle ya tura ƙofar ya shiga. Tana biye da shi ya rage kayan da ke a jikinsa. Ya rage boxer kawai, "Zo mu ci abinci." Da kanshi ya ciyar da ita har sai da ta ture mishi hannu alamar ta ƙoshi. Sannan ya ci, ya tattara abubuwan da suka bata ya wuce da su kicin. Tana biye da shi har kicin ya juya tare da ware hannuwa ya ce, "Zo ki ji dumin jikinki." Ya rungume ta. Ya kama hannunta suka koma bedroom ya ce, "Wanka." Murmushi ta tana gyaɗa kai ta juya baya ta nuna mishi zip da ke a bayan gown da take sanye da shi. Ya zuge mata zip tare da ƙasa da rigar da take sanye da shi. Ya saka mata tawul. Ya kama hannunta suka shiga ban ɗaki. Da kanshi ya mata wanka yana zaune a cikin baho yayin da take zaune a saman shi. Kumfa ce cike a cikin bahon yana goga mata soso. Idanunsa a lumshe ya sakar musu shawa yana binta da idanu. Ya ɗaura mata tawul ya faɗa akan gado tare da lumshe idanu. Ya janyo hannunsa ya buɗe idanu ya ware su ganin ta zare tawul da ya ɗaura mata. Ta turo baki ta ce, "Ka bani riga in saka." Muryarsa tana rawa ya ce, "To to, ki mayar da tawul ɗin." Ta ware hannuwa ta ce, "Ban iya ba." Ya haɗiye miyau da ƙyar yana bin halittar ƙirjinta da idanu. Bai san lokacin da ya janyo ta ya rufe ta da bargo tun tana mutsu-mutsu har ta lamo kamar tana amsar karatun mai tsayawa a rai. Washe gari da kanshi ya haɗa musu breakfast tana bayan shi ya gama ya jera akan dining table. Da hannunsa ya ciyar da ita sai da ya tabbatar da ta ƙoshi sannan ya ci. Suka koma falo ya kunna mata kallo yayin da shi kuma yake kallon news a tablet. Bacci ne ya awon gaba da ita ya zuba mata idanu baya ko da kiftawa. Mai kyau ce ko a lokutan da take bacci. Allah ya.
Ya sani yana matuƙar santa, yana ƙaunarta fiye da tunani. Ya ja su sallar azahar da maraice, a tare suka shiga kicin. Ya ce, "Me kike son in girka mana a matsayin abincin dare?" Ta yi jim sannan ta ce, "Sakwara da miya." Ya ce, "Kin tara kin samu." Ya saka afro, ya ɗora doya da miya, ya daka sakwara, ya jera a kan dining table kamar kullum, sai da ya tabbatar da ta ƙoshi sannan ya ci. Da kanshi ya yi mata wanka, ya saka mata rigar bacci suka kwanta. Ta murgino tare da shigewa jikinsa, ya rungume ta yana mai lumshi, ya fara yawo da hannunsa a ƙirjinta. Ta fara mutsu-mutsu, ya ce shi, ya ja bargo ya rufe su. Adil yana barci hankalinsa a kwance. Maimun ta duka da kanta tana kallon fuskarsa, ta kyalkyale da dariya, ta ɗauko make up kit ta zana mishi kwalliya a fuska. Ta fashe da dariya tana kallon fuskarsa. Dariyar ta ce ta tashi shi daga bacci. Ya buɗe idanunsa ya sauke su akan ta, ya tsira mata idanu. Ta nuna mishi fuskarsa, "Kwalliya a fuskarka, waye yayi min?" Ya tambaya. Ta ce, "Ni." Tana tuna kanta. Ya ware idanu ya ce, "Mata suke kwalliya, banda maza. In gani." Ya ɗauki madubi ya duba fuskarsa, bai san lokacin da ya fashe da dariya ba ganin yadda fuskarsa ta yi. Ya ce, "Kuma fa na yi kyau, matuƙar kyau." Ta tuntsire da dariya ta ce, "Fuskarka kamar masu zuwa tashe." Ya ce, "Zo ki biya ni dariyar da na saka ki." Ta ware hannuwa ta ce, "Ba ni da kuɗi, amma kina da ni, me kike so?" Ta yi jim sannan ta ce, "Chocolate." Adil ya ware idanu tunawa babu chocolate a gidan. Ya ce, "Babu chocolate, mu breakfast mu fita in siya miki." Ta yi tsallen murna ta sumbaci kumatunsa kamar yadda yake mata. Ya janyo ta ya ɗora saman cinyarsa, ya tura kanshi a gefen wuyanta yana mata wasu zafafan kiss masu tsayawa a rai. Soso ne a hannunsa wanda yake ɗauke da kumfa yana goga mata. Rabi romance rabi wanka. Ya sakar musu shawa, ya kama hannunta suka fito. Ya sakar mata hannu ya fada akan gado, ya nuna mata joystick ɗinsa ya ce, "Ki cire min." Maimun ta girgiza kai tare da turo baki ta ce, "A'a." Ya fashe da dariya ganin yadda ta yi. "Kin san amfaninsa, ba za ki cire ba, shikenan, zo in baki." Da kanshi ya yi mata shiri cikin simple kwalliya. Duk wannan abun babu komai a jikinsa. Ya saka mata black Arabian abaya mai adon fatar damisa. Ya yani mata kai da mayafi, ta saka takalma sneakers. Ya buɗe closet ya ce, "Ki zaɓa min abin da zan saka." Ta yi jim tana kallon kayan kafin ta zaro riga polo da dogon wando. Ya ce, "Ki saka min." Ta ɗauki wando, ya ɗaga ƙafa ta zura mishi, ta janyo shi sama. Abin ya makale a sama. Ya kalle shi ya kalle ta tare da kanne ido ɗaya. "Ki mayar da shi ciki." Ta kama ta mayar. Ya lumshe idanu yana sakin ƙaramin ihu. Sai da ta hau saman gado sannan ta iya saka mishi rigar, duk da tana da tsayi amma ya fi tsayi nesa. Ya kalli kanshi a mirror ya ce, "Wow, na yi kyau." Ya ɗauki boxer da singlet ya ce, "Ina zuwa." Ya shiga banɗaki ya jima sannan ya fito, ya ɗauki turaruka ya yi wanka da su. Maimun ta ce, "Ni ma ka saka min." Ya ɗauki mai sauƙin ƙamshi ya fesa mata. A tare suka fita tana riƙe da hannunsa. Suka fita a motarsa Range Rover new model. Yana driving tana kallon cartoon tana dariya. Maimun, za mu tsaya a ofis in ɗauki abu sannan mu wuce mall in saya miki kaya da chocolate manya-manya. Ta washe baki ta ce, "Ina son ka, na fi son ka akan kowa." Ya murmusa ya ce, "Ni ma ina son ki, ina matuƙar ƙaunar ki." Tunda suka shiga ma'aikatan suke kwasar gaisuwa suna mishi murna akan auren da yi. Hannu kawai yake ɗaga musu. Maimun tana makale da shi tana bin katon ofis da kallo. Ta ce, "Ina ne nan muka zo?" Ya ce, "Ofishi na." Ta ce, "Babba ne?" Ya ce, "Eh, babba ne." Ya zaunar da ita akan kujera ya kunna mata game ya ce, "Ina zuwa, ba zan daɗe ba." Ta ɗan kalle shi ta turo baki. Ya ce, "Na yi alƙawari." Bayan mintuna 5 ya dawo ya tarar da ita zaune akan kujerar da ta saka a gilas tana duba fayil kamar da gaske. Ya murmusa, "Maimun, ofis ya yi miki kyau, sai dai gidana shine ya fi miki kyau." Ta ɗaga mishi hannu, "Soulmate." Ya zura hannuwansa a aljihun wando ya ce, "Mu je in saya miki chocolate, in yi miki siyayya mai yawa." Tana tsallen murna ta kama hannunsa suka fita. Ya ja mota zuwa ɗaya daga cikin manya-manyan shopping mall ɗin da yake da su. Tana manne da shi tun da ya shiga ma'aikata suke kwasar gaisuwa. Manaja ya ce, "Sir." Adil ya ce, "Na zo ne a matsayin kwastoma." Yana jan trolley yana ɗaukar dukkanin abin da ya gani da zai mata kyau. A baya dogayen riguna, ƙananan kaya, guntayen riguna, takalma, jakuna, atamfa, lace da shadda. Ta taɓo shi ta turo baki ta nuna mishi gefen su. Wata matashiyar budurwa ya hango tana kallon shi. Adil ya ce, "Me?" Maimun ta turo baki kamar za ta yi kuka ta ce, "Tana ta kallon ka, na tsane ta." Yayi dariya, "Maimun uwayen kishi, shi yasa ba zan yi miki kishiya ba. Jimana." Muryar mace ta yi mishi magana. Yana juyowa ya ga ita ce. Tana magana tana kwarkwasa tana far da idanu. "Zan iya taimaka maka?" Ya dan kalle ta ya ce, "Da me kenan?" Ta ce, "Siyayya da kake yi wa kanwarka." Adil ya ce, "Ba kanwata ba ce, matata ce, ba mu buƙatar taimakon ki." Maimun ta turo baki ta ce, "Ki ɓace wa mutane daga gani, ba ma buƙatar taimakon ki. Mai idanun kallon idanun wasu, kin zo ki ƙwace min miji, ta Allah ba taki ba, muguwa mai baƙin hali." Yarinyar ta fusata kamar za ta kai duka. Adil ya ce, "Kada ki kuskura, idan na barki da ita za ki kwashi duka ne a banza. Ku gaya mata kafin a tari faɗa da Maimun ta fara zuwa Kaduna ta tambayi tawagar Hajiya Iya su bata labari domin ta san abin da take tunkara. Maimun ta ware hannuwa tana mata alamar ta shigo. Yarinya ta fusata, Adil ya girgiza mata kai, ta yi kwafa ta juya ta wuce. Kaya sosai ya loda mata, chocolate manya-manya, ya ce, "Ni ma ki yi min shopping." Ta ware hannuwa, "Ban Ba. Ya juya baya, na yi fushi. Tana ta kallon agogon maza da ke akan glass. Ta juya ta kalli hannunsa, ta yi jim kafin ta nuna mishi ɗaya daga ciki. Ya murmusa ya ce, "Sai da ke, matar Adil." Ya miƙa card aka cire kuɗin, aka bi su da kayan har mota. Tana shan chocolate tana murmushi. Ji ya ta ce, "Abbi." Ya ce, "Abbi." Ban bai gane maganar da take ba, kasancewa suna su kaɗai a tare. Ta gyaɗa kai ta ce, "Gidan Abbi." Sai a lokacin ya gane zancen ya ce, "Okay." Ya juyar da kan motar zuwa gidan su Maimun. Sun yi farin ciki matuƙa na zuwan su. Hajiya Kaka ta ce, "Masha Allah, jiki yana sauƙi." Abi ya ce, "Mami, kina lafiya?" Maimun da ke zaune kusa da Adil ta gyaɗa kai tana murmushi da chocolate a bakinta. Usman da Umar ne suka shigo. Umar ya ce, "Sis, kin manta da mu ko?" Ta girgiza kai. Usman ya ce, "Shine ko da kiran waya babu?" Ta ce, "Ban iya kira ba, game na iya." Umar ya nuna kusa da shi ya ce, "Zo in koya miki sai ki rinka kira na." Usman ya ce, "Ina shan chocolate amma sabo, zaki bani?" Abi jinsa yake a cikin matuƙar farin ciki ganin yadda suke nuna ƙauna wa ƙanwarsu. Tana komawa wajen su Umar, Adil ya miƙe zuwa ɓangaren Ammi cike da kulawa ta ce, "Son, kun zo lafiya? Ya iyalinka?" Ya ce, "Lafiya lau. Tare muke, na baro ta a wajen su Usman, bari na kira ta su zo." Bata ce komai ba, kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci tana cikin matuƙar damuwa. A tare suka shigo, Umar da Usman suka gaida ta. Maimun ta turo baki tana kallon ta kuma bata gaida ta ba. Adil ya ce, "Ki gaida ta." Ta girgiza kai tana hararar inda take ta ce, "Na tsane ta, ban gaida ta." Ya ware idanu ya ce, "Mama ta ce wannan matar, mamarka bace, hajiyar ku ita ce mamarka. Wannan gidan da muka je kuma na ga kuna kamanni." Adil ya murtuke fuska ya ce, "Ita ma mama ta ce, ki gaida ta." Kamar ba za ta yi magana ba sai kuma ta ce, "Ina kwana, kin wuni lafiya?" Ami ta share hawayen da suka zubo mata ta ce, "Lafiya lau, kina lafiya?" Maimun ta ce, "Lafiya lau, ki yi haƙuri kawai, jini na ne bai haɗu naki ba." Sai kuma ta rufe bakinta da sauri irin yadda yara suke idan aka yi ƙaton zagi a gabansu. Usman ya kunna fim na Koriya. Maimun ta ga black noodles ta ce, "Soulmate, ka dafa min irin ta in ci sannan mu koma gida." Adil ya ce, "Mu gani." Yana tunanin tuwo ne ko dambu. Da mamakinsa black noodles ya gani samfurin mutanen Koriya. Ya ware idanu yana wutsi-wutsi da ido. Sai da Umar ya dara ganin yadda Adil ya yi da fuska yana tuna yadda zai girka ta. Usman ya ce, "Ta haɗa ka da aiki." Umar ya ce sai ya yi browsing tunda ya amsa, idan bai girka ba akwai rigima. Usman ya ce ko da ya girka ba za ta iya ci ba tunda ba irin girkin mu ba ne. Ita a wautarta gani ta yayi mata kyau a idanu, shi yasa ta buƙaci ya girka mata. Umar ya ce, "Haka ne, me mafita?" Maimun tana gefe tana game tana jira a girka mata taliya yar Koriya. Ta bar su na neman mafita da yadda za a yi spaghetti ta yi kamar black noodles. Adil ya ce, "Ammi, kina da daddawa?" Ammi ta ce, "Akwai, bari in girka mata." Maimun wacce akan kunnanta ta ji komai ta ture tablet da ke hannunta ta ce, "Ban so, girkinsa kawai zan ci." Ta fashe da kuka. Da ƙyar ya samu ta daina kukan ta ci gaba da buga game. Miƙewa ya ce, "Ammi, na daddawar yake?" Ta ce tana cikin kwantena a saman loka. Ya shiga kicin ya zage ya girka mata taliya da daddawa. Ya cika ruwa ya saka taliyar a yadda take ba tare da ya karya ta ba. Usman ya ce, "Yau akwai drama, black noodles taliyar yan Koriya." Adil ya fito da ita a cikin roba ya tsula mata ruwa amma ta yi daɗi kasancewa ya ƙware a girki. Maimun ta ɗauki stick tana janyo taliyar tana ci tana kurɓar ruwa tana lumshe idanu tana kaɗa kai. Daɗin abincin ya mata har tsakiyar kanta. A gidan suka wuni sai da daddare sannan suka koma gida. Ya faɗa akan gado. Maimun ta turo baki ta ce, "Yunwa." Da mamaki yake kallon ta, a gabansa aka yi mata tayin abinci ta ce ta ƙoshi. Ya ce, "Kika ce kuma kin ƙoshi?" Ta turo baki ta ce, "Ban cin abincin da ta girka, wanda ka girka nake so." Ya ce, "Okay, ki zauna ki yi game kafin in gama." Ya sauko ya juya take away da Ammi ta yi mishi a plate ya haura da ita sama ya ajiye. Ta yi jim ta kalle shi ta kalli abincin. Cokali ɗaya ta yi ta furzar da abincin ta yi jifa da abincin. "Ban so wannan, ba girkin ka ba ne, girkin ka nake so, girkin ka kawai zan ci." Ta fashe da kuka tana buga kafafu a ƙasa. "Girkin ka nake so kuma bana son ta, na tsane ta tunda ta hana ka yi min girki." Ya rungume ta, "Ki daina kuka, mu je ki faɗa min abin da kike so na girka miki." Ta ce shinkafa da miya. Tana zaune a kicin ta kasa ta tsare tana kallon shi har ya gama ciyar da ita sannan ya ci sauran. Ta ce wanka, tana tuna mishi wankan dare. Ya rage mata kayan da ke a jikinta suka wuce ban ɗaki, rabi wanka rabi romance. Aka fito aka ɗaura daga inda aka tsaya. Bayan wata ɗaya suna zaune a falo ta gama kallon cartoons ya kunna karatun Alƙur'ani suna saurara, idanuwanta a lumshe tana bin karatun. Ƙaramin ciki ne da ita, ji yayi ta fara ihu tana dafe da kanta tana fusge-fusge. Ya tallafo ta a jikinsa yana tofa mata addu'a. Atishawa ta yi sai kuma ta yi lamo. A hankali ta buɗe idanunta ta sauke su a kan shi. Gani yayi tana shafa cikinta, ta zaro idanu tana dafe cikinta. "Ka faɗa min gaskiya, ka ce min ciki na bai zube ba. Na roƙe ka da girman Allah kada ka ce min cikin ya zube." Adil ya ce, "Cikin mu yana nan." Maimun ta Faɗa jikinsa ta rungume shi tana mai sauƙi ajiyar zuciya. Alhamdulillah, na gode Allah da cikin bai zube ba. Ka yi haƙuri akan abubuwan da na rinka maka bayan dawowar mu daga Los Angeles. Duk ba zan iya tunawa daidai ba. Ammi kishiyar mamana ita ce ta kira ni a saman ginin asibiti ta faɗa min baƙaƙen maganganu saboda ta tsane ni. Tunda mamata ta rasu, Abbi ya ɗauko ni daga Turkiya, take nuna ba ta sona. Kallonta yake cike da mamaki, maganganunta suna nuni da cewa tun daga abin da ya faru bayan zubewar cikinta ta manta. Daga dawowarta Turkiya zuwa zubewar cikinsu shine kaɗai abin da ta tuna. Sauran memory ɗinta ya goge. Cikin ƙanƙanin lokaci gida ya cika da 'yan uwa da abokan arziki suna taya su murna na samun lafiya da Maimun ta yi. Kwana 3 gidan baya rabuwa da mutane. Adil ya ƙarasa kaita check off inda aka ƙara tabbatar mishi da losing memory da ta yi yana nan, shi yasa bata tuna wasu abubuwan ba. Sai da suka maimaita amarci sannan suka dawo Najeriya. Rayuwa suke ciki da so da ƙauna. Yana kula da business ɗinsa yayin da ita kuma take kula da gidan shi. Take kula da shi ta zama full housewife. A fusace Maimun take faɗa, ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Na rasa abin da na tsarewa wancan matar Ammi. Bana samun saɓani da shi sai a dalilinta. Ta nuna ba ta sona sannan ta dawo daga baya ta nuna ta tuba. Wato na saki jiki da ita ta cuce ni ko. Ya murtuke fuska ya ce gobe za mu je kuma har ɓangaren ta zaki je ki gaida ta. Maimun ta dafe kai ta ce me yasa ka damu da dole sai na yi mu'amala da ita? Anya wannan matar haka nan ta barka? Shikenan na bani kishiyar uwa ta raba ni da mijina. Na roƙe ka da Allah ka dubi maraici na ka fita harkata da magana waccan matar. Ina ruwanka da sha'anin gidanmu? Na ga kishiyar mama na ce. Ya katse ta, ni kuma ina ɗaukar ta ne a matsayin uwa mahaifiya. Maimun ta rasa bakin magana. Na ga Hajiya ita ce mahaifiyarka, wannan kuwa kishiyar mama na ce. Ni ce na haɗa kuma na raba. Babu ruwanka da ita kamar yadda ni ma ba ruwana da ita. Uwa take a wajenki, matar Abbi ce. Tun kafin ya kai ƙarshen zancen ta katse shi. Kishiyar mama na dai da a ce ta ɗauke ni a matsayin ɗiyar miji da ba ta yi min abin da ta yi min a baya ba, wanda har ya saka na kusa rasa bebinmu. Maimun ya kira sunanta da kakkausan murya ta fashe da kuka. Me na tsarewa wannan matar da take bakin ciki da kwanciyar hankali na? Hajiya Maryam ba za ta taɓa bari in samu kwanciyar hankali a rayuwata ba. Ya ware idanu jin sunan da ta kira Ammi da shi. Kika ce Hajiya Maryam? Ya kai ta wuya da maganar Ammi kanta tsaye ta ce eh na ce Hajiya Maryam, ai sunanta kenan. Idan na ga dama ma in saka ya, idan ban ga dama ba in kira sunanta kai tsaye tunda ba kanwar uwata bace ba. Kai Adil yau daidai nake da kai tunda rigima kake so sai mu. Haka nan kawai mata ta hana ni zaman lafiya a gidan aure na, muguwar mace. Kika ce muguwar mace? Na ce muguwar mace mana. A fusace ya ɗauki kullun mota ya fita, har falo ta biyo shi tana faɗin ta cikinta. Ya fita ba tare da ya ci mata komai ba. Ta zube akan kujera tana kwafa. Haka nan kawai mata ta hana na zaman lafiya a gidan mijina, sai kuma ta fara nadamar abin da ta yi mishi. Tana zaune ya shigo, kallo ɗaya ya yi mata ya wuce mata takalar bene. Ta ce ya Adil. Adil ya tsaya ba tare da ya juyo ba. Ta taka har inda yake sai da ta turo baki sannan ta ce akan Maryam, ina nufin Hajiya Maryam, ina nufin Ammi, zan je na gaida ta shikenan daga gaisuwa zan miƙe na koma ɓangaren Hajiya Kaka. Yayi murmushi, haka nake so ma Artist Saliha, ki rinka jin magana ta. Ammi tana son ki, ba ki fahimce ta ba ne ba. Cikin ranta ta ce ni kuwa na fahimta, matar da kirikiri ta nuna bata so na bata ƙauna ta. Ji ta yi ya ce me kika girka min? Ta ce abincin da ka fi so. Ki ce kayan daɗi kika girka min, yau zan kwashi ganima, ki zuba idan a kai wa mamana. Ta yi tunanin Hajiyar shi yake nufi, shi kuma Ammi yake nufi. Ta zuba abincin har da drinks aka kai wa Ammi. Washe gari a gidan Abbi suka wuni bayan Adil ya gaida Abbi da Hajiya Kaka ya wuce ɓangaren Ammi, yayin da Maimun ta yi zamanta a ɓangaren Hajiya Kaka. Sai da ya ƙara ya kira sannan ta fito zuwa ɓangaren Ammi. Ta zauna a kusa da shi, fuskar ta babu yabo babu fallasa. Ta ce Ammi ina wuni? Ammi ta ce lafiya kalau, kina lafiya? Lafiya lau. Ya fama? Allah ya raba lafiya, amin. Jiya sai ga abinci, na gode sosai, Allah ya saka da alheri. Ta juya ta kalle shi kallon dama nan aka kawo abinci na. Ya murtuke fuska. Ammi ta ce akwai magani da na amso miki kafin ku tashi tafiya, zan ɗauko miki. Maimun ta ce mun gode, Allah ya ƙara girma. Ammi ta ce amin, mai ciki sai da kula. Miƙewa ta Ammi na wuce tiya ina ɓangaren Hajiya Kaka, idan mun tashi tafiya ina can. Ya ce ai zaki dawo ki sallama wa Ammi ko? Ta girgiza kai, a'a mun yi sallama. Ammi ta ce haka ne, ki gaida gida, Allah ya raba lafiya. Maimun tana fita ta turo baki, wallahi ba zan sha ba. Yo hauka ake haka nan ta lallaba ta zubar min da cikin ta koma gefe tana min dariya. Ammi ta share hawayen da suka zubo mata, na cuci kaina da kaina, na raba kaina da gudan jini na, na yi sanadin rabuwata da ɗiyata ƙwaya ɗaya tilo. Adil ya ce insha Allah komai zai daidaita. Sai da dare sannan suka wuce suna a mota. Adil ya ce me kika yi haka? Na ce ku yi sallama kika ce min kun yi sallama. Ba tare da ta kalle shi ba ta ce na ga dai gaisuwa ce kuma na gaida ta, idan kuma rigima kake nema sai mu yi. Ganin ta ɗauki zafi ya ce ba haka nake nufi ba. Ta gyaɗa kai ta sauya hira cikin ranta ta ce da ya fi maka dan da hankali na ba zan yadda da wacce ta jima tana nuna min ba ta ƙaunata ba. Washe gari da safe a tare suka yi wanka, rabi wanka rabi romance. Ta taimaka.
Mishi ya shirya cikin suit waɗanda suka yi matuƙar mishi kyau. Suka sauko ƙasa, ta ja mishi kujera ya zauna, sannan ta zauna. Ya ce, "Me kika girka mana?" Ta ce, "Ɗaya daga cikin abincin da kake so." Ya ce, "Zaki kashe ni da daɗi." Da kanta ta ciyar da shi har ya ƙoshi. Ta raka shi mota, "Sai na dawo. Allah ya tsare min kai, amin." Tana tsaye tana ɗaga mishi hannu har motar ta fita daga gidan, ta juya ta koma ciki. Ta yi breakfast, ta tattara abubuwan da suka ɓata, ta wuce da su kicin ta wanke. Ta gyara kicin, ta fito ta gyara falo, bedroom ɗinta, bedroom ɗinsa, master room, ɗakin karatunsa. Ta yi wanka, ta zauna a falo tana kallo. Yana isa ofis ya kira ta, suna manne a waya suna shan hirar soyayya. Ƙarfe 11 ta shiga kicin ta girka musu abincin rana. Tana gama sallah azahar direba ya knocking, tana sanye da hijab. Ta leƙa ta miƙa mishi basket na abincin Adil. Bayan sallar la'asar ta tsala wanka, ta shirya cikin guntuwar riga wacce kaɗan ta rufe cinyar mara hannu. Ta saki gashin kanta wanda ya sha gyara yana sheƙi yana zuba wani shu'umin ƙamshi. Ta yi wa kanta wanka da turaruka masu tada hankalin 'yan maza. Ta kame a gaban madubi, ta juya ta ƙara juyawa tana mai sakarwa kanta murmushi. Tana jin ƙarar shigowar motarsa ta buɗe mishi ƙofa ta rungume shi, tun daga sama har ƙasa yake kallon ta, ce, "Wow, kin yi kyau." Ta ce, "Na gode." Ya miƙa ya ce, "Aiki na gaji, kana buƙatar taimako?" Ta ce tana kallon cikin idanunsa. Ya ɗage mata gira da ya ce, "Ki min tausa." Ta yi siririyar dariya ta ce, "Wani iri kake so?" Yi mata raɗa a kunne yana kanne mata idanu. Ta ce, "Shi ma na iya, mu je ka yi wanka." Yana kallon dining table ya ce, "Ki bani abinci, kin san bana wasa da cikina." Ta girgiza kai, "Ka yi wanka tukunna." Ya maraice fuska, ta yi kamar bata gani ba, kamar mai raɗa ya ce, "Mu je in biya wannan kwalliyar da kika yi min." A tare suka yi dariya, ya sama da ita yana kissing ɗinta har ban ɗaki. Ya jefa ta a kwamin wanka, ya sakar mata ruwa, ya bata fuska kamar za ta yi kuka. Ta fashe da dariya yana mata gwalo, tana dukan kirjinsa tana kukan shagwaba. Mara hawaye ya bata mata kwalliya. "Ni kika yi wa kwalliya kuma na yaba zan ba da tukuici, shine ka bata min kwalliya, ka jiƙa min riga sabuwa." Rabi suka yi wanka, rabi romance. A tare suka sako ƙasa suna dariya. Ta bashi abinci a baki sai da ya ƙoshi, sannan ya amshe ta ya ɗora ta akan cinyarta yana bata a baki, yana taɓa wuyansa ya ce, "Wash." Ta zagaya bayansa tana mishi tausa. Ya limshe idanu ya faɗa akan gado. Ta haye a saman bayan shi tana mishi tausa yana limshe idanu. Daga ƙarshe tausa ta shiriri ce aka kama wata tashar, ni kuwa na kulle musu ƙofa. Ranta a ɓace take mita a ce mutum baya da lokacin mijinsa, komai ofis, lokaci na shi ma ƙarfi da yaji nema yake ya mayar da shi na aiki. Idan kai magana a ce ka yi haƙuri, ka cika magana, a ce maka kana da mita da rashin haƙuri. To na gaji, na san maganin abin, shi ma aikin ba za a yi ba, da ni yake magana. Ta zare kayan da ke a jikinta, ta saka pant da bra kawai, ta ɗora bathrobe a sama, ta wuce swimming pool inda yake zaune yana aiki akan na'ura mai ƙwaƙwalwa. Takunta da ƙamshinta ya sanar da shi isowarta. Ya ɗago yana kallon ta. Ta yi mishi farar da idanu tare da zaro bathrobe da ke a jikinta. Ya ware idanu ganin pant da bra ne kawai take sanye da su. Ya haɗiye yawu, da ƙyar ta tsunduma a cikin ruwan tana linkaya. Ta fito tana tafiya mai cike da ɗaukar hankali, tana juya mazaunai tana girgiza manyan ƙirjinta da suke tsaye kamar za su tsokane mishi idanu. Ruwa yana ɗiga daga jikinta. Ta janyo tawul tana goge jikinta har da gayya take salon ɗaukar hankali. Tana sane da yadda ake binta da kallo kamar zai cinye ta. Ta kashe mishi ido ɗaya, ta juya tana girgiza jiki ta shige ciki. Babu shiri ya miƙe ya bi bayanta da sauri har yana tuntuɓe. Cikin Maimun ya girma, baya bata wahala sai dai nauyi da ta yi. Adil ya ajiye komai yana kula da ita. Allah mai kyauta ya ƙara Maimun ta santalo yara biyu, mace da namiji, waɗanda suke kamanni da Adil sak kamar kwabo da kwabo. Farin ciki a wajen Adil ba a magana. Ya rungume ta yana mai saka mata albarka. Yan biyu sun ga gata a wajen iyaye da kakanni. Hajiya Kaka baki ya kasa rufuwa, tana kallon su tana murmushi, tace, "Zaman jego tare da ita za a yi." Adil ya ce, "Sunan Abi da Ammi za a saka wa yara." Maimun ta tada fitina, ta faɗa idanunta toka, ta nuna ba ta yarda ba. Babu dalili ta ci wahalar naƙuda sannan a saka wa ɗiyarta sunan kishiyar mamarta. Ita da wahala Hajiya Maryam da samun takwara. Duk yadda Adil ya yi da ita ta botsare, ƙarshe dole ya haƙura aka saka macen sunan hajiyarsu wato Fatima, amma suna kiranta da Arfat. Little Muhammad suna kiran shi Abbi. Ranar suna manya-manyan raguna aka yanka tare da shanu, an yi shagali, abinci enough mutum ya zuba da kansa, aka ci aka yi guzuri. Maman twins da twins sun samu alheri sosai. Adil ya mallaka musu katuwar gona, ya yi mata kyautar katon gida. Mahir ya zo tare da Mamsi da Little Umar. Yaro ya yi wayo. Asha tana zana jarrabawa, shi yasa bata biyo su ba. Maimun bata cika sake mata ba. Adil ya gabatar mata da Mahir a matsayin abokinsa. Maimun ta rungume Little Umar tana jin yaron a ranta. Jinin su ya haɗu sosai. A wajenta suka bar shi sai da yayi watanni 2 sannan aka mayar da shi. Shekaru sun ja har zuwa wannan lokaci memory ɗinta bai dawo ba. Little Umar ya san ita ce ta haife shi amma ita bata sani ba. Mahir ya ɗauko da shi gidan Adil, riƙon shi ya dawo a hannunta, suna fatan watakila idan tana ganin sa ta tuna. Kullum arzikin Adil ƙara bunƙasa yake. Burin Maimun a kullum shine ta saka shi a cikin farin ciki. Babban burinta shine ta kula da shi, ta kula musu da twins, ta kula da gidanta na aure. Tana taimaka masa sosai ta hanyar shawarwari da take da tabbacin za.
Za su bunƙasa kasuwancinsa da dukiyarsa. Ta san dukkanin hanyar da za ta saka shi a cikin farin ciki. Wannan shine burinta, abin da ta saka gaba rayuwarsa suke ci gaba da farin ciki da ƙaunar juna kenan. A nan littafin nan ya zo ƙarshe mai suna Ban Dace da Shi Ba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wai.